An saki ɗan tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Salim Bazoum a ranar Landi ne 8 ga wannan watan na Janvier shekara ta 2023. Amma kafin nan mu waiwaya baya mu dawo gida Najeriya, mun samu labarin cewa shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Baba Bola Ahmad Tinubu ya musanta kalmar da ake cewa akan cewa ya tsoma bakin shi akan kai ma ƙasar Nijar hari, ma'ana tsoma bakin soja. Kamar yadda mun ka samu labari, Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya musanta cewa yana da hannu a yunƙuri na shiga tsakanin soja a Nijar. Ma'ana dai a taƙaice dai ya musanta wannan kalmar da ake raɗe raɗi a kanta cewa zai ba da mutane domin aje a yaƙi ƙasar Nijar. Wannan kalman ya musanta ta, ba haka yake nufi ba a taƙaice. A cewar wasu kafafen yaɗa labarai na kusa da gwamnatin Abuja, Tinubu bai taɓa goyon bayan tsoma bakin soja a Nijar ba, kamar yadda suka rawaito. Ga yanan za ku iya karanta har ƙarshe. Sai mu dawo gida kuma a Nijar. Wai shin menene dalilin sojawan da suka juyin mulki a Nijar yasa suka kama ɗan tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Salim Mohamed Bazoum? Na farko dai, kamar yadda muka samu labari da shugaban ƙasar Nijar General de Brigade Abdurrahman Tchiani cewa a lokacin da aka yi juyin mulki ya buƙaci da iyalan Bazoum da ɗiyan shi da matan shi domin a sake su su tafi duk inda suke so a duniya. Shi kuma da kanshi shugaban ƙasar sai ya ƙi yarda da hakan, idan ba tare da shi ne ba to gara iyalan shi su zauna. Bayan tafiya ta yi tafiya tsakanin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na yamma cewa da CEDEAO ko kuma ECOWAS, suna buƙatan cewa da dole sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar tare da iyalan shi da kuma makarraban shi da aka kama dukka, sannan ma za a fara sauraron sojawan da suka juyin mulki a Nijar. Daga baya dai aka ba su dama aka saurare su, aka kuma buƙatan a saki tsohon shugaban ƙasa, a saki iyalin shi. To yanzu muna nan a ranar 8 ga wannan watan da muke nan shekara ta 2024 muka samu labarin cewa an saki ɗan tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Salim Bazoum bisa takunkumi ne aka sake shi sakin talala, zai iya je a makwabciyar ƙasar Nijar domin ya yi wannan ƙasar na talala. Ana tuhumar ɗan tsohon shugaban ƙasar Nijar Salim Bazoum da haɗa baki da wasu ɓata gari domin a ga an kawo matsatsalu a cikin ƙasar Nijar, kamar yadda wannan sanarwar ta fito ga yana. Muna nan a yau 10 ga wannan watan na Janvier shekara ta 2024 muka ga wannan shafin na Alliance AAS ya sako labarin cewa matar tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ita ma an sake ta, inda wasu suke ganin cewa lalle sojawan da suka yi juyin mulki a Nijar suna iya ƙoƙarin su na siga an janyo hankalin wannan ƙungiya ta sai da yawo an samu sassaucin takunkumi da aka sa wa ƙasar Nijar domin a samu daidaito, tunda sun buƙaci da sai an saki iyalan shi kuma ga iyalan an saki da sauran shi. Mutane suna ganin cewa tabbas waɗannan sojawan da suka yi juyin mulki a Nijar suna buƙatan domin a sama ma al'ummar Nijar mafita. Menene ra'ayinku game da wannan ƙoƙarin da waɗannan sojawan suke yi ganin cewa an samu mafita game da wannan takunkumin da aka sa wa ƙasar Nijar? Nagode.